Lamarin siyasar Najeriya lamari ne da yake cike da badakala da surkulle, a wani lokacin yana cike da ƙazafi da ƙage, ɓata suna da dai abubuwa waɗanda za a iya yi domin a rage darajar wanda ake so a ragewa daraja, ko kuma kambama mutum tare da yin ƙarerraki wajen faɗin wasu abubuwa da bai aikata ba domin a ɗaga darajarsa don mutane su zaɓi wannan mutumin. Babu wanda bai san cewa wannan ɗabi'ar siyasa ba. Wani yanki na bidiyo da ya bayyana inda aka ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar wasu 'yan siyasa sanye da jajayen huluna. Duk wanda zai cire masa hula daga cikinsu zai ce "A'udhu billahi minash shaitanir rajim" in zai cire jar hula ɗin, idan kuma zai sanya hula wacce take ba ja ba zai ce "Bismillahir rahmanir rahim".
Sai a ta tara su a ƙasa.
Tara su a ƙasa, ɗauki hoton su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
To, in kai durkusa sai a bada wata. Yawan ga wata.
A'udhu billahi
minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kawo wannan yau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sai a kawo wata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Wannan dalili ne a fili cewa 'yan siyasa sukan yi wa juna habaici, sukan yi magana ga juna mai harshen damo, wani lokacin kuma sukan fito su faɗi a fili su ɓata sunan junansu. Wannan ba baƙon abu bane a cikin siyasa. Wata magana da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya furta game da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar cewa yayi nadama game da ɗauko shi a matsayin mataimakinsa a 1999. A cewarsa wannan wani babban kuskure ne da ya taɓa tafkawa a rayuwarsa. Wannan magana ta janyo kace nace kuma ta haifar da hatsaniya yayin da kowa yake tofa albarkacin bakinsa game da wannan batu.
Instance, one of the mistakes I made was picking a number two when I was going to become president. But because it is a genuine mistake, God saved me out of it. You can say that. Mistake, some people thought it was a mistake for me to go into the army. Could have been a mistake. Or when Abacha wanted to arrest me, I was told by the American ambassador that they will arrest me and America has heard that I should be given an asylum. I said no, to come home. It could have been a mistake because I could have lost my life. So, yes, I would say there are many things that could have been a mistake, but God saved me from them all. I think that's all I would say.
Wannan magana ta Olusegun Obasanjo ta janyo masu sharhi na ta jefa albarkacin bakinsu tare da baje kolin ra'ayoyinsu. Mafi girman abin da aka fa zato shine Obasanjo ya yi waɗannan kalamai ne saboda kasancewar yana zaton cewa zaɓar Alhaji Atiku Abubakar da ya har ya masa mataimaki shine ba shi damar da zai iya fitowa ɗan takarar shugaban ƙasa har ya nasara a jam'iyyar PDP, wanda hakan ya zama tangarɗa ga jam'iyyar APC wacce a janibinta sun tsaye da ɗan kudancin Najeriya ne. Kowa riga ya san cewa Obasanjo yana ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya da aka yi a baya masu tsananin kishin yankinsu. Akwai abubuwa da yawa da suka faru a arewacin Najeriya ake ganin san kai ne zalla Obasanjo ɗin ya nuna wa arewacin Najeriya, wanda mun yi bayanai da yawa akan waɗannan abubuwa. To daga cikin abin da ya taɓa faruwa shine Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa yana gwamnan Adamawa a lokacin, shine wanda ya ci takarar gwamna a wannan lokaci a 1998. A daidai lokacin ne Obasanjo ya ɗauke shi domin ya zama mataimakinsa. Mutane da dama suna ganin cewa Obasanjo bai ɗauko Alhaji Atiku Abubakar da wata manufa ta nuna ƙauna ga 'yan arewacin Najeriya ba, sai don nufin a samar da gwamna Kirista wanda shine Boni Haruna a jihar Adamawa. Domin kuwa jihar Adamawa tana ɗaya daga cikin jihohin da Kiristocin kudancin Najeriya suke da babban buri a kanta na su mamaye ta ta zama jihar su, kamar yadda suka mamaye jihar Jos, kamar yadda muke ganin karfa-karfa ga al'ummar musulmai a jihar Taraba. Hakan ce ta sa ake zaton Obasanjo ya ɗauki Alhaji Atiku Abubakar domin Boni Haruna ya ɗare mulki, wannan kuma hakan ce ta kasance a wannan lokaci. Sanin hakan ne yasa da yawa daga cikin mutane ke ganin cewar Obasanjo ya yi nadama ne, domin kuwa abin da yake buƙata hakansa bai cimma ruwa ba, domin har izuwa yanzu dai jihar Adamawa ɗin ta koma hannun al'ummar musulmai, domin musulmi ne ke mulki a jihar Adamawa a halin da ake ciki a yanzu. Sannan kuma gashi Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya ɗaga ya yi mataimakin shugaban ƙasa, gashi ma kuma yanzu har jam'iyyar PDP ta tsayar da shi a matsayin shugaban ƙasa, wanda hakan ne bai wa 'yan kudancin Najeriya daɗi ba. Domin kuwa Bola Ahmed Tinubu shine wanda jam'iyyar APC ta tsaida, kuma mafi yawan ɗaukacin 'yan kudancin Najeriya suna yin Bola Ahmed Tinubu saboda dalilai na maslahohin yankinsu. Na daidai ɗan yankinsu ne, sannan matarsa Kirista ce, daga cikin 'ya'yansa ma akwai waɗanda ba musulmai ba ne. Da haka suke ganin cewa duk da kasancewarsa musulmi ne, zai amfanar da su sama da wanda yake tsagwaron ɗan arewa ne, zallar musulmi ne, matarsa musulma, duka 'ya'yansa musulmai ne. Wannan suna ɗaya daga dalilan da suka sa wasu daga cikin 'yan kudu suke ganin ba za su yi Alhaji Atiku Abubakar ba, za su yi Bola Ahmed Tinubu. Sai dai cikas ɗin da suka samu shine duk da kasancewar Alhaji Atiku Abubakar ya fito ne daga yankin arewacin Najeriya, wanda mafi yawan 'yan arewacin Najeriya shi suke yi, to kudun ma ya yi wata irin mamaya wacce kullum take ƙara ƙarfi. Mun ga da yadda wasu sanatoci da wasu 'yan siyasa gagga suke fita suna komawa jam'iyyar PDP. Ko a yau mun ga cewa wasu manya-manyan jigajigan siyasa su 12 sun koma jam'iyyar PDP, wato za su marawa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa baya. Dole irin waɗannan abubuwan su tashi hankalin Obasanjo, dole ne zai ambaci cewa ya yi nadamar ɗaukarsa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a 1999. Yayin da wasu kuma suke kyautata zaton cewa Obasanjo yana nadama ne saboda abin da ya sani na cewa Alhaji Atiku Abubakar yana ɗaya daga cikin masu tsananin kishin 'yan arewacin Najeriya. Gashi ya ɗauke shi mataimakin shugaban ƙasa, duk wani abu da aka shirya a gwamnatinsa yana da masaniya a kai. Ana kyautata zaton wasu abubuwa da suka faru a gwamnatin na son kai, waɗanda ake zaton ma su ne suke ba wa arewacin Najeriya matsala, Alhaji Atiku Abubakar ya san da su kuma ya san hanyoyin da zai bi ya warware waɗannan abubuwa na son kai a dawowa da arewacin Najeriya martabarta. Hakan ce ta sa ake jin haushinsa, saboda ana ganin zai warware wani abu da aka tufka. Waɗannan duk suna cikin abubuwan da ake hasashe game da waɗannan kalamai na Olusegun Obasanjo. Tabbas kuwa biri yayi kama da mutum, domin kuwa kowa riga ya san yadda tafiyar siyasa ta taho a Najeriya tun daga lokacin mulkin soja har zuwa na fararen hula. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ɗaya ne daga cikin waɗanda suka fice ƙwarai da gaske wajen nuna son kai ga 'yan arewacin Najeriya tare da fifita al'ummar yankinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ankarar da al'ummarmu su gane irin makircin da ake ƙulla musu, su kuma gane irin shirin da ya kamata su yi domin su tankari wannan makirci, su san kuma waye wanda ya cancanta su zaɓa domin ya toshe musu wata matsala wacce take tunkaro su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa musulmi. Wannan wani saƙo ne na musamman wanda muka mai take da saƙo zuwa ga al'ummar arewacin Najeriya, kuma mai unwanin tankaɗe da rairaya. Kamar yadda muka bayani abin da ya gabata, ‘yan uwa musulmi, cewa shi musulmi dukkan abin da zai yi na ɗora shi ne akan hasken wahayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukan mai, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bar shi a matsayin amana a hannun malamai. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi, walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum, falawla fadlullahi wa rahmatuhu alaikum lattaba'tum ash-shaytana illa qalila." Allah subhanahu wa ta'ala yana zargin wasu mutane masu azarbabi, ya ce: "Wa idza ja'ahum amrun", in wani al'amari ya zo musu, min al-amn aw al-khawf, na samun wata natsuwa ko samun labarin wani zaman lafiya ko ci gaba ko labarin wani tsoro ko zuwan wani tarzoma ko wani abun gudu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aza'u bihi, sai su kama hayaniya akai suna yayatawa.
Walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Allah ta'ala ya ce walau radduhu, da sun mai da shi ila rasuli, ya zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, da kuma ma'abuta al'amura a cikin su, sune shugabanni malamai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da waɗannan da suka mai da al'amarin zuwa gare su, Allah tabaraka wa ta'ala zai sanar da su wannan abin da ake bincike har a gano menene ya kamata a yi, ina ya kamata a bi. Sai Allah ta'ala da ƙarshe ce laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum shaytana illa qalila. Idan da bacin falala Allah da rahamarsa gare ku ba, da tuni kun bi shaytan, kun bi tsarin shaiɗan, sai dai yan kaɗan a cikin kuɗin da za a samu akan daidai. To a ƙarƙashin doron wannan haske na wahayi nake tankaɗe mana da rairayewa akan babban al'amari na tsoro da ma tunanin wani ci gaba na arewacin Najeriya da kuma ma Najeriya gaba ɗaya da musulmin duniya baki ɗaya. Shine tankaɗe da rairaye, shine wa'innan 'yan takara waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara aka yi primary election a wannan wata, kuma Allah ya sa aka fitar da su, su ne zarata waɗanda ɗaya daga cikinsu zai zama shugaban ƙasa. To shugabancin ƙasa ba abu ne na wasa ba. Ya zama wajibi mu al'ummar musulmi mu ɗora abin akan doron nassi, akan doron wahayi. Wallahi in mun yi haka da yardar Allah ba za mu taɓe ba. Sai mu ɗauko innan 'yan takara gaba ɗaya, sai mu ɗora su, mu zuba su a faifai. Kaga APC ta ba da tikitin takara a hannun Ahmad Bola Tinubu, a inda PDP, babbar jam'iyyar adawa, ta bayarwa mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, a inda aka ce NNPP ita ma ta bayar da wannan tikitin takara ga mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon sanata kuma tsohon gwamnan jihar Kano. In mun auna su a ma'auni na wahayi, a ma'auni na bau'us sunnati, wato haske na sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, muka ɗauko Bola Ahmad Tinubu, babu inda Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana tsarin a samu mai rauni don jagorancin jama'a. Don haka ne ma Talut, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi a matsayin ya zama malik ƙarƙashin mutanen Annabi Shimwil, Allah tabaraka wa ta'ala sai ce wa zadahu basdatan fil ilmi wal jism, sai Allah ya ƙara masa a cikin falala ta ilimi da kuma jiki, kwarjini na jiki. Saboda haka ba yadda za a yi da hankalin a kalubalen da muke ciki a Najeriya a halin yanzu, musamman arewacin Najeriya, muna cikin tashin hankali da fargaba, mu ɗauko shugaban da ko riƙe hannunsa aka yi ba zai iya sayanin da kanshi ba. In muka yi wannan, ya ku jama'an arewa, ya ku al'ummar musulmi, ya ku waɗanda wahayi ke hannunsu a matsayin amana daga manzo sallallahu alaihi wasallama, mun cutar da kanmu ko mun cutar da al'ummar Najeriya da musulman duniya ma baki ɗaya. To ba za mu zaɓe shi ba saboda bai cancanta ba, ba zai iya ba, ko da ko zai sa sarkin musulmi shine mataimakin shi. Na sallama wannan shine a ma'auni na wahayi, a ma'aunin da Allah tabaraka wa ta'ala ya da mu auna al'amuran mu kan mu tafi da ka. Daga nan sai mu ɗauko mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma me yake faruwa a yanzu ɗin nan? Fatin nashi ba shi da candidate ko na governors bai yi governor ba a Najeriya. A ce state 35 da muke da su, ko da shida ne, a ce ko ina akwai ɗan takarar gwamna, babu. Saboda haka ko shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi tallahi ya san ba zai ci ba. Mu wa'inna daƙiƙai ne a arewacin Najeriya za mu ce bari mu tattara ƙuri'unmu, a ce gaba ɗaya mu yi watsi da su? Shi ma wannan sai muke ganin babu wata natija a wannan. Saboda haka wane ne zama wajibi bu ɗunguma mi? Shine mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, shine wanda ya cika ƙa'idoji waɗanda sun cancanci a zaɓe shi a matsayin shugaba. Wannan shine iya fahimtar mu, saboda idan akwai wani gyara ko kuma wani aibi a jikin shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar, to muna son a kawo mana, sai a sanar da mu, sai a bamu wanda ya fi shi cancanta. In ko babu, to jama'a mu gane cewa mu ji tsoron Allah, mu kiyayi siyasar da za mu ɗauki arewacin Najeriya mu danƙa shi a hannun maƙiya Allah, maƙiyanmu.
Tabbas 'yan uwa, al'ummar muna cikin wani hali, wajibi ne mu tsaya mu nutsu sosai da sosai, mu duba irin matsalolin da muke ciki, kuma mu duba tushen matsala, mu yi ƙoƙari mu magance wannan matsala. Kada mu bari mu yi siyasar kuɗi, kar mu bari a yaudare mu da ƙazafi da ɓata suna na wasu daga cikin mutanen da da za mu bincika za mu samu sun yi ayyukan alkhairi da yawa waɗanda suka game al'ummar musulmai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaɓa mana shugaba na gari, ya mana maganin waɗannan fitintunu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.